Waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zama ruwan dare gama duniya. Ko me yasa ake yin wa'annan waƙoƙi? A yanzu muna tare da Malam Auwalu Kamilu, sha'iri kuma ɗaya daga cikin masoyi kuma ɗaya daga cikin mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yanzu za mu tattauna da shi domin jin ra'ayinsa.
Duniyar fasaha. Sirrinsu Media su kaɗai ake ganewa, tunda sun iya jama'a suna yabawa, duk da sun jima sunan su yi daɗewa. Sirrinsu Media, jama'ar gari ku kalla, tauraruwar gabas ita ce anan ta ɓalla. Yarda sun ƙware, ma'aikatan su ba kasala, fasaha da kirkira sirrinsu za ku kalla, labari da dumi-dumi sirrinsu za ku nema, kayatattun fina-finai sirrinsu za ku nema, barkwanci.
Za mu so ka gabatar mana da kanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyul karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ahbabu rasulullah. Sunana Awwal Khadimu Mai Fadima, sarkin sha'irai, Jama'atu Ahbabu FCT Abuja Branch.
To, a wannan lokacin da muke ciki, waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zama ruwan dare gama duniya, don ko ina ka shiga a faɗin duniyan nan akan yi irin waɗannan waƙoƙin. Ko me yasa aka yawaita yin su yanzu?
Na'am. Tsiya da amincin Allah su ƙara tabbata ga maɗayancin annabi wanda ya zamto kwazarin ni'imar Ubangiji, wanda Allah ya cika dukkan shari'a da shari'arsa, wanda Allah ya tattara mai dukkan girma da isa da buwaya da ɗaukaka, wanda Allah ya ƙure yabo a cikinsa yake faɗin wa'in na ala khuluqil azim. Annabin da ya tara dukkan darajoji da mukamai, wanda Allah ya ɗau alƙawarin ɗaukaka ambatanka. Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa rafa'ana laka zikiraka. Allah da kansa yi alƙawari ɗaukaka ambatan sa yana Muhammadu Rasulullah. Annabi ne shi rahamar dukkan alam, kulli masu wallahi ta taqadau Muhammadu. Duk abin da ba Allah bane rahamarsa uban gidanmu ne manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan mai girman ai wajibi ne a faɗe shi.
To, me yake sa mutane suke tashi da shauƙin son annabi? A gidansu ne ake samun wannan, ko kuma a da ɗabi'arsa yake tashi, ko kuma sai bayan ya tashi yake samun wannan damar ta yaban annabi?
To, magana ake akan ragowar mutane ko magana ake akan mawaƙin annabi?
Magana ake akan mawaƙan annabi, saboda yanzu ƙaramin yaro ma zaka ji ya tashi da yaban annabi.
Na'am, to wani irin lokaci ne yayi wanda rahamar shugaba ta cika ko'ina. Ko ina ka leƙa da saƙo za ga dukkan mai hikima burinsa ya wasafa ta cikin faɗin manzon Allah. Za ga duk mai wani abun faɗi yana ganin ya taƙaita ya kuma tauye haƙƙin Ubangiji, ma damar bai yabi annabi da wannan hikimar ko abun faɗin da Allah ya bashi ba. Sai ya zama muna cikin wani kwazarin rahama wanda ko ina yaban annabin ya shiga gida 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 gida, ta ko ina za ga ana yaban manzon Allah. To zan iya cewa karatu ne ya yawaita da kuma abun faɗi ya ƙara yalwatuwa a cikin kirazan al'umma, shi yasa ta ko ina shiga ana ta yaban shugaban. Ƙaramin yaro shi yayi, mace she ta yi, mata aure ta yi, babban mutum yayi, dattijo yayi, saboda me? An samu yawan ilimi a cikin zukatan al'umma tare kuma da gamsassiyar ƙaura zuwa ga sayyidina Rasulullah.
Yanzu dai kana nufin ilimi ne yake sa ake yaban manzon Allah?
Haka yake. Ai shi yaban annabi ba a yin sa da jahilci. Yaban annabi tsantsar karatu ne a cikinsa, domin me? Kana faɗin wanda Allah ya haɗa faɗinsa da faɗinsa. Wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyun. Wannan mai girman da Allah bai uzuri idan an taɓa shi, shi kake faɗa. Shi kuma yin ƙarya a cikinsa to kafirta ne, kuma ƙaryata wanda ya faɗe shi nan ma kafirta ne. To wajibi ne ban maza Allah da karatu ake tafiya, da karatu ake tafiya, karatun sanin yaban da hukunce-hukuncensa da kuma karatun sanin ɗabi'a da kissa da kuma dukkanin mu'ujizozi da kuma abun faɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu dai kana nufin idan yaro ya yi wannan karatun Shine yake samun shauƙi a cikin zuciyarsa, ko kuma a'a, kawai in yayi karatun da yake yin yaban?
Akwai tarbiyya, kamar yadda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Addubu auladikum ala salasi kisanin, hubbu nabiyukum wa hubbu albaitihi wal qira'atul qur'ani." To ya kasance bayan karatu ana iyaye suna ƙoƙarin ba wa ƴaƴansu tarbiyya ta ƙaunar manzo Allah. Sannan kuma ya zama ta ko ina zaka ji, in ka kunna waya yaban ake, in ka kunna TV yaban ake. To wannan shi kansa na shirya aikin shi a da ƙauna ya da tarbiyya ta iyaye, shi kuma aka samu nagarta.
To shin masu ku da kuke yaban annabin, kuna da wata ƙungiya ne da kuka tara wacce idan an zo yaban annabin kuna ɗaukar hidima, ko kuma a'a, kawai dai mutum ɗaya ne idan yana son annabin zai yi wannan hidima? Dan na ga ana yawan hidime-hidime duk saboda annabi.
A an baki manta ba, sai da na gabatar da kaina a sarkin sha'irai na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi FCT Abuja Branch. Ina ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi, wadda ƙungiya ce global ta duk duniya, wanda aikinmu shine yabo na shugaba, karatu da kamantawa da ɗabi'a inda aka ajiye mu, ƙarƙashin jagorancin Maulana Shak Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu. Muna da ƙungiya ƙwarai gaske wadda take fitacciya a duk duniya.
To bayan yaban annabi, kuna yin wani abu ne ko kuma iya shi kuke yi a ƙungiyar ta?
A Allah saka maulan mu da khairan. Bayan yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, maulan mu Sheikh Sharif Sani kan jagorantar mu bukunkuna irin na zarafin manzo Allah, kamar Takutaha da Ayyamul Muhammadiyya, wanda muke kwana 3 ba dare ba rana muna hidimta wa annabi. Makan kyaututtuka na babura, motoci, kujera haji da dukkan abin da Allah ya ba wa masoyin annabi, kawai dan faranta wa masoyin manzon Allah. Wannan tsawon kwana 3 muke wannan tarukan. Sannan a ranar huɗu kuma mu dango, mu hau dawakai da motoci da kekuna da jakuna, mu taho dan faranta annabi, shine Takuta.
Shine. To menene maulidi?
A maulidi, abin da ake nufi da maulidi shine murna da samuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma muna yin maulidi a cikin kowane lokaci, kowane lokaci.
A wa'yansu ɓangare, wa'yansu suna kushe yaban annabi, suna kushe maulidi. Ko me yasa suke yin haka?
A zan iya cewa wal Allah rashin fahimta ne ko rashin rabo. In kika yi magana shine shi maulidi, abin da ake nufi da maulidi shine murna da samuwar shugaba, murna da samuwar wata rahama ta bayyana. Fa amma bi ni'mat rabbika fadis. In Allah ya ma ni'ima, ka bayyana ta. Wannan nafsi na alqur'ani, ba mu da wata ni'ima da ta kai kwatankwacin manzon Allah. Da wannan muke bayyana sa annabi. Maulidi ba shi a wata murbi aure ba, a kowane lokaci masoyan annabi ya murna da farin ciki da samuwar shugaba. Ba lalle sai ka da al'umma ba. Wala Allah ka tattara taro a cikin gidanka, ka faranta wa iyalanka, ka yi kaza, ka yi kaza, kai ka zo ka da al'amru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Duk wani kyakkyawan aiki idan ka yi, to annabi ya samu hasana a ciki, sai ka kira shi da maulidi. Allah zai baka ladan maulidi.
Wai menene asalin Takutaha? Me yasa ake Takutaha tun farko?
Na'am, Takutaha rana ce ta sunan annabi. Kowane irin biki yakan zo a nasa sauƙi da nasa bidiri. Takuta rana ce ta ranar sunan shugaba. Bayan ran 12 an yi aihuwa, ran Takuta ranar suna ce wadda a da akan fitowa a haudala, a yi ta sare-sare da abubuwa na rashin tarbiyya. Bayan shekaru 8 baya zuwa 10, Maulana Imam Ahbab Rasulullah Shakir Sani ya ƙara zamantantar da abin, ya ƙara shigo da zarafin annabi ciki. Sai ga mu akan dawakai, mai ado, mai girki, mu fito kan titi tare da izinin hukuma da kowa, ana dafa mana, ana ba mu security, mu kuma muna ɗayanta isar annabi.
Wani irin shawara za ka ba wa